Shi abin da yake cewa ba ma son jini ɗaya ya zuba. In ci haka ya gaya wa yaran shi lokacin da za a karɓi gwamnati, ba sa son jini ɗaya. Sai ta wannan yake babu jini ko na kaza da aka kashe. Wannan juyin mulki ne kamar kawai na cikin gida, abu ne zai faru suka hango, wanda in ya faru zai shigo har Najeriya. Saboda haka to sune su suka ƙoƙari suka kare. Sannan kuma ya ce ba su zo su zauna ba, sun sojoji ne, sun zo ne kawai a ɗan gyaran gyaran da za a yi su mero 'yan siyasa abun nan su. Amma su abun da yake musu bakin ciki har yanzu da ba a kira su aka ji meye ba, kawai su suka ji an ɗaura musu takunkumi. Kuma suna har yanzu cikin roƙonsu cewa an yanke musu wuta, abinci yanzu baya shiga. Ya ce wuta riga an sani a yarjejeniyar take tsakaninsu da Najeriya. To sannan yanzu akwai wanda suke asibiti, wannan ma suna neman alfarma da kuma waɗansu maganganu wanda insha Allah sai an je an ga shugaban ƙasa. Amma abun ya yi kyau.
Akwai yiwuwar kun ga shugaba na mulkin demokradiyya da aka tsare?
A gaskiya ba mu nemi ganin shi ba, saboda shi a cikin maganan sa ya kawo maganganun da ba watakila ba sai mun tambaye shi ba. Da kafin mu tafi lallai na san an ce in aka ji za a nemi ganin shi. To amma kuma mu a tawagar Najeriya mun masa wannan tambayoyi, mun ce abin da yake damun mu, labarai suna zuwa mana cewa tsohon shugaban kasa yana cikin wahala. Ya ce baya cikin wahala, saboda mun bar shi da wayarsa har jiyan nan da muke magana, ce wayarsa tana hannun shi kuma yana kira. Yace duk shi yake ki, yace duk kiran kuma da yake muna ji, duk wanda yake magana da su yana muna ji. Sai Sheikh Bala Lau yake to amma kuma an ce iyalansa ba sa cin abinci, ba kwa ba su abinci. Ce a'a, da abun nan ya faru ni shi shugaban kasa sai tura wa iyalan cewa su su koma gida da shi da ɗan da shi da dama ya ce yanzu da matarsa ɗaya ne da ɗan shi ɗaya, sauran duk suna ƙasar waje. Yace sai ce musu su koma gida, amma suka koma bayi da wato tabbacin cewa zai kare su. Kuma shi yanzu ba zai raba hankalinsa biyu ba, yana kare kansa. Ita don mu wani akan mu kare kanmu muke yi, sannan mu je can kuma muna kare shi, amma shi kuma ba za mu sake shi ba, shi ma don ba mu da garanti a kan shi in ya fita. Maganar rashin lafiya kuma ya ce akwai likita da ya bashi kullun likitansa da tun lokacin da yake president har yanzu shi yake duba shi, don har jiya ya ce likitansa ya zo ya duba shi. Maganar abinci kuma ya ce sai dai duk abun da aka kawo za a kama sai mun sa an yi an bincika, an duba kyan abun, lafiya abun, sannan a bashi.